Kotu ta soke belin abokin tuhumar tsohon Akanta Janar Ahmad Idris. Shugaban Ghana na son ƙasashen Turai su biya diyyar cinikin bayi. Masana sun ce Atiku Abubakar ya makara wajen neman haɗin kan jam'iyyun adawa. Isra'ila ta ce ta kai kwalaben saka jarirai da abincinsu zuwa asibitin Al-Shifa. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta soke belin da a baya aka baiwa abokin tuhumar tsohon akanta janar na ƙasa Ahmed Idris. Alƙalin kotun mai shari'a Yusuf Halilu ne ya yanke hukuncin da cewar an soke belin wanda ake tuhuma a shari'ar da ake musu bisa zargin karkatar da kuɗaɗen baitulmali har kimanin sama da naira biliyan 109. Bayanai sun ce alƙalin kotun ya soke belin Geoffrey Olusegun Akindele biyo bayan rashin bayyanarsa a kotu domin ci gaba da shari'ar. Akindele, wanda shi ne wanda ake tuhuma na biyu a shari'ar mai lamba CR 199/2022, da kuma tsohon Akanta Janar Idris suna fuskantar tuhume-tuhume tare da Mohammed Kudu Usman, ɗan kasuwar musayar kayayyaki da ke Gezawa. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta maka su kotu ne kan tuhume-tuhume 14 da suka haɗa da sata da almundahana da dukiyar al'umma zuwa sama da naira biliyan 109. EFCC ta yi zargin cewa ta haka ne suka aikata laifi da ya saɓawa sashe na 155 na dokar Penal Code Act Cap 533 da dokokin tarayyar Najeriya na 1990 da kuma hukunta su a ƙarƙashin wannan sashe. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya yi kira ga shugabannin ƙasashen Afirka da na yankin Caribbean da su haɗa kai wajen neman ƙasashen Turai su biya su diyyar cinikin bayi da kuma abubuwan da suka faru lokacin mulkin mallaka. Ya bayyana hakan ne a matsayin wani haƙƙi bisa adalci. Akufo-Addo ya jaddada cewa ƙasashen Afirka na bin bashin diyya daga ƙasashen da suka yi cinikin bayi, yana mai cewa hakan na kawo cikas ga ci gaban Afirka. Da yake jawabi a wajen wani taro na neman biyan diyyar da aka yi a birnin Accra, wanda ya samu halartar shugabanni daga ƙasashen Afirka da Caribbean, ya jaddada muhimmancin magance wannan batu a duniya. Taron dai na da nufin samar da haɗin kai tare da tsara wani shiri ga ƙasashen Afirka da na ƙasashen waje domin biyan diyyar. Shugaban ya kuma jaddada a taron Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Satumba cewa babu wani adadin kuɗi da zai iya biyan irin wahalar da zalunci da bayi suka fuskanta a lokacin mulkin mallaka. A nan kuma masana harkokin siyasa a Najeriya sun fara tofa albarkacin bakinsu kan kalaman ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar na buƙatar haɗin kan sauran jam'iyyun hamayya domin kawar da APC mai mulki. Masana irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge suna da ra'ayin samun haɗakar jam'iyyu masu ƙarfi ko ya zama wani tagomashi ga siyasar Najeriya.
A baya, a cewar farfesan dai, sai da jam'iyyar da Atiku ke takara a cikinta ta PDP ta shafe shekara 16 tana mulki a ƙasar. Amma ƙawancen da aka samu mai ƙarfi ya haifar da jam'iyyar APC da ta ƙalubalance ta, kuma har yanzu ita take mulki. To amma game da kiran da Atiku ya yi, Farfesa Fage ya ce ya so ya ɗan makara saboda tuntuni kiran da ake sha'awa a ga 'yan siyasa sun fito suna yi a karan kansu kenan, amma a lokacin da aka so hakan ba ta samu ba. Ya ƙara da cewa son zuciya da buƙata irin ta raɗin kansu ta hana manyan 'yan siyasa da jam'iyyun adawa su zo su haɗa kansu waje ɗaya su yi hakan. A fahimtar farfesan, wasu jam'iyyun ba za su amsa wannan kiran na Atiku ba, ganin cewa jam'iyyun ba su suka nemi haka da buƙatar kansu ba. Sojojin Isra'ila sun ce sama da kwalaben saka jarirai da abincin jarirai da kuma magunguna ga babban asibitin Gaza Al-Shifa. Akwai jarirai da dama a asibitin waɗanda a ƙarshen mako aka fitar da su daga kwalaben da aka saka su, sakamakon ƙarancin wutar lantarki a asibitin. A jiya, bayan da dakarun sojin Isra'ila suka sanar da cewa su sun samar da kayayyakin, babban jami'in kula da agajin jinya ga Falasɗinawa ya ce, ba kwalaben saka jarirai ne kaɗai ake buƙata ba, har da man da za a iya sarrafa janareta da zai samar da wutar lantarki. Isra'ila dai ta haramta shigar da mai zuwa Gaza tun bayan ɓarkewar faɗa da Hamas a watan jiya, tana mai cewa Hamas za ta yi amfani da shi ta hanyar soji. To duka-duka labaran kenan a daidai wannan lokaci. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ashiru Lawal na goma ruwan ɗore yake cewa mu wuni lafiya.